Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Ya gyaɗa kai da sauri tare da tarairayo ta cikin jikin shi. Yana jin yadda jikinta yake rawa da yadda hawayen da ke fita daga idanuwanta suka jiƙe mishi gefen jikin rigar shi. Gefen ƙirjin rigar jallabiyar da ke jikin shi. Muktar shi ma ya lallaɓa ya jinginar da kanshi a bayanta. A hankali ta zame daga jikin Alhaji Bamanga. Ta kalli alƙibla ta zube gabaki ɗayanta tana mai sujjada, sauran ma sai suka bi sahunta. Tana tashi ta fara neman hanyar fita. Da sauri Alhaji ya taro ta ya ce, "Ina za ki je ne haka?" Da sauri ta ce, "Asibiti zan je in ganta abbanmu." Ya fahimci sauri da ɗokin da take ciki, amma yanzu duk asibitoci ba su buɗe ba, kuma ba za su ba ta damar ganin ta ba har sai lokacin ganin baƙi ya yi. Ya kama hannunta yana shafa bayan hannun nata. Ya kama hannunta yana shafa bayan hannun nata cikin sigar lallashi ya ce, "To ai kin ga yanzu asibitocin duk a rufe suke, kin ga ko mun je can wani jiran ne za mu yi. Me zai hana mu zauna a nan mu ɗan nutsu kafin mu tafi?" Sai a lokacin ta duba agogon ta ga ƙarfe 6 ne lokacin. Kai ta gyaɗa cikin sanyin jiki da sadaukarwa tana goge hawayen da tana ɗauke su wasu suka sake gangarowa. A hankali ya ja ta zuwa kan kujera ya zauna a gefenta yana mai ƙara lallashinta cikin murya mai taushi da kwantar da kai. Muktar da har ya gama shirin wucewa shi ma ya maida makullin motar da ya ɗauka ya zauna a kan kujerar shi ma. Har lokacin bai gama warwarewa daga shock ɗin da ya same shi ba. Bai gama wartsakewa daga ƙarfin blow ɗin da wannan al'amarin ya haifar mishi ba. A zaune yake kawai kamar wadda aka yi wa freezing duk wani motsi da tunanin nashi. Suna nan har ƙarfe 8 ta yi, dauriyar Mami ta gama kaiwa ƙarshe, da ƙyar ta iya wanka ta shirya. Ko abincin da Muktar ya yi musu oda bata iya ci ba. Dole Alhaji ya umarce su da su tashi su tafi don shi ma ya kasa jurar ganin matar tashi cikin wannan yanayi. Sai da suka yi jiran kusan mintuna 20 a ƙofar asibitin kafin aka buɗe. Mami ganin waɗannan 'yan mintocin yayi kamar wasu dogayen shekaru. Suna zuwa ɗakin da aka kwantar da ita. Mami ta yi kanta da sauri, an cire duk wasu na'urori da aka manna mata. A kwance take kawai cikin kayan da majinyatan asibiti suke amfani da su tana barci. Ta juya ta baya da sauri ta yaye hannun rigarta ta gefen dama. Zanen su na al'ada tun kakannin kakanninsu wanda shine yake alaƙanta duk wani iyalansu, ita ma yana zane a kafaɗarta. Ji ta yi kafaɗunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Allah ya sa Alhaji yana daidai bayanta ya taro ta da sauri. Hannu ta kai ta dafe bakinta, ta yaya har suka iya kasa ganin duk waɗannan signs da suke zane ɓaro-ɓaro a gabansu? Ya Ilahi, ta furta a hankali, murya a can ƙasa cike da kuka, tana jin muryar Muktar yana ƙara tabbatar mata da abin da har a lokacin ta kasa yarda da shi. Ta juya ta rukunkume mijinta tana wani irin kuka mai karya zuciya. Shin waɗannan mutanen ko su wane ne a gare ta? Ta yaya aka yi har Bahijja ta bar hannunsu? Meye tunaninku game da haka? Kamar cikin barci haka ta dinga jin tashin sautin maganganu a kanta na mutane da yawa. Mama da su Rabi da Inna take tambayar kanta. A hankali ta buɗe idonta, silin ɗin da idanunta suka gani irin waɗanda bata taɓa gani ba ne. Sannan yanayin ɗakin bai yi mata kama da normal ba.
Bai yi mata kama da normal ɗaki irin waɗanda ta saba gani ba. Ya fi mata kama da dukkanin asibitoci, asibitin ma waɗanda idanunta ba su saba gani ba. A hankali sautin hirar da surutun suka ɗan lafa. Idanun mutanen da ke cikin ɗakin duk suka yi kanta. A hankali ta ɗaga kanta ta kalle su. Gaba ɗaya jikinta feels very stiff, kamar wadda take a ɗaɗɗaure. Ɗaya bayan ɗaya kusan su biyar haka ta dinga raba idanu a tsakankaninsu, amma bata ga alamar ta taɓa sanin ko ɗayansu ba. Yadda suke tunkarar ta ne ya bata mamaki. A hankali kuma cike da taka tsantsan suke nufar inda take kwance, kamar wadda suke tsoron wani abu, kamar wadda suke tafiya akan ƙwai. Duk da cewa a kwance take, hakan ta ji jiri yana kwasar ta. Ta maida idanuwanta da suka yi mata nauyi ta rufe. A hankali komai ya fara dawo mata tun barinta gida, gidan su mama, zamanta wajen Hajiya Maimuna, da zuwanta Kaduna, da wayar da ta yi wa Yaya Abbas a Kano. Idanuwanta suka fara mata zafi kamar an watsa ruwan barkono. Daga nan dai bata ƙara tuno komai ba sai azababben ciwon kai da ta dinga ji, da wani irin urge na barin garin Kano da duk wani waje da zai kusanta ta da Daura da ta dinga ji, da wani irin abu kamar ana cika mata tsinin allura da ta dinga ji a duk lokutan da zata kasance cikin hankalinta. Da wani irin abu kamar ana cika mata tsinin allurar da ta dinga ji a duk lokacin da zata kasance cikin hankalinta. A nan fuskar dattijuwar matar da ta gani a ɗakin tare da magidanci ta faɗo mata. Ta sake buɗe idonta, wannan karon babu jirin da take ji, kuma babu wannan zafi kamar ana soya mata zuciya da duk wani sassan jikinta da take ji. Bata san lokacin da suka ƙarasa kan gadon nata ba har suka zagaye gadon. Kallonta suke yi da wani irin hope da admiration da ya sanya ta zaro idanu tana kallon su. Idanu tana kallon su. Gabanta yana faɗuwa. Kallonta suke kamar wata a cikin dare mai duhu, kamar wata a cikin dare mai duhu wanda ita kaɗai ce source ɗin hasken su. Babu wanda ya motsa a cikinsu sai wani matashi mai sanye da lab coat, daga gani likita ne, wanda ya yi ta maza ya matsa ya fara duba yanayinta. Tana ta bin shi da kallo. Sai da ya gama ya juya ya kalle ta ya ce, "Baiwar Allah, za ki iya faɗa min sunanki?" Ta ɗaga baki ta ce, "Bahijja." Bakinta da maƙogwaronta sun bushe ƙamas kamar bata taɓa zuba musu ruwa ba. Likitan ya ɗaga kai, "Ke 'yar ina ce?" Ta ce, "Daura." Ya ci gaba da jefa mata tambayoyi yana amsa tana amsa a natse. Har sai da ya gamsu. ‘Yar maganar da ta dinga yi ya sa ta ji maƙogwaronta ya ɗan saki. Ya juya ya kalli mutanen da ke tsaye sun yi cirko-cirko suna jiran abin da zai ce. Ya sakar musu ɗan murmushi ya ce, "She is fine." Alhamdulillahi da masha Allah ya tashi a cikin ɗakin. Dattijuwar matar da take gefen wani dattijon ta fara sharar hawaye. Dattijon ya fara share mata hawayen yana mata magana ƙasa-ƙasa wadda Bahijja ɗin ba ta fahimta. Tana kallon likitan ya danna wata ƙararrawa. Wata nurse mace ta shigo ɗakin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar dama abin da take jira kenan. Cikin harshen Turanci ya bata umarnin ta bata ruwa mara sanyi kafin ta taimaka mata ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Ta ce, "To." Da sauri wannan dattijuwa ta matsa gaban gadon ta ce, "Zan taimaka mata idan babu damuwa." Likitan ya ɗaga kai kawai kafin ya kalle su ya ce, "Bari in samo mata abin da za ta ci." Da sauri ta ga ɗaya daga matashin da ke tare da su ya bi bayan likita, nurse ɗin ma ta bi bayansu suka fita. Ɗakin ya rage daga ita sai dattijuwan. Matar ta matsa gabanta.
A hankali ta ɗaga hannu ta shafo gefen fuskarta zuwa haɓarta. Bahijja ta fita da kallo a ɗan tsorace. Ta tashi daga cutar da Ka tashi daga cutar da baka san yaushe ka ɗauka baka cikin hayyacinka ba a garin da Allah kaɗai ya sani da kuma mutanen da baka taɓa gani ba. Sounds terrifying. Amma haka kawai ta ji bata tsoron su kamar wadda ya kamata a ce ta yi. She feels safe with them. Murmushi ta sakar mata da ya ɗan sanyayar mata da nerves ɗinta. Ta dafa ƙirjinta tana nuna mata kanta. "Sunana Hajiya Na'ima, amma Mami ake ce min. Wannan kuma mai gidana ne Alhaji Bamanga." Ta faɗa tana nuna mata dattijon da ke gefenta. Murmushi ya mata shi ma lokacin da ta ɗaga kai ta kalle shi. Bahijja ta kalle su a natse ta ce, "Me ya faru da ni kuma a ina nake?" Mami ta ce, "A yanzu dai kina Riyadh ne a Saudi Arabia. Ƙanina Muktar ya kaɗe ki da mota a Kano." Ta ɗan yi jim sai lokacin ta tuna shi. Tabbas tana ta kallon shi kamar ta san shi. Ta tuna shi lokacin yana gab da ya buge ta da mota. Daga nan ne ta rasa duk wasu sense nata. Ta kalli Mami ta ce, "Amma me ya kawo ni nan daga Kano? Me yasa na daɗe a kwance?" Mami ta yi ‘yar dariya a lokaci guda tana ƙoƙarin kama ta, ta ce mata, "Me zai hana mu bar tambayoyin zuwa anjima? Ya kamata ki yi wanka kamar yadda likita ya ce. Ke kanki za ki fi jin daɗin jikinki. In ya so sai ki ji daɗin yi min tambayoyi." Bahijja ta ɗan saki dariya a kunyace da taimakon Mami ta miƙe zaune, sai da ta ɗan jima a haka ƙarfin jikinta ya dawo sannan suka ƙarasa banɗaki. Mami ta zaunar da ita akan wata kujera doguwa, ita kuma ta hau aikin haɗa mata ruwan wanka. Komai na wajen take bi da kallo, komai a wajen tsaf yana ta sheƙi, daga gani ba a wasa da tsafta a wajen. Mami ta gama haɗa ruwan ta koma ta taimaka mata ta cire kayan jikinta, duk kunya ta ishe ta, amma sai ta ga ko a jikin Mami ɗin. Ta kula tunda ta cire rigarta Mami take kallon gefen kafaɗarta kamar wadda take cikin wani trance da mamaki. Daga ƙarshe ma hannu ta kai bayan nata tana shafawa, sai da Bahijja ta juya tana kallon ta cike da mamaki sannan ta waske. Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Ki shiga ki yi wankan, idan kin gama akwai sabon brush a cikin waccan drawer ɗin, sai ki wanke baki. Towels suna can." Bayan ta gama yi mata bayani ta fita daga bathroom ɗin. Bahijja ta taka a hankali ta shiga cikin bahon ta zauna tana mai sakin ajiyar zuciya. Ɗumin ruwan da ƙamshin sabulai da turarurruka da yake yi ya sa ta kwantar da kanta a jikin bahon ta lumshe idanunta. Sai da ta ji ruwan ya fara yin sanyi sannan ta ɗauko soso mai taushi ta wanke jikinta, ta yi draining ruwan ta sake zuba wani. Nan ma ta ɗan jima kafin ta sake draining ta fita. Towels biyu ta ɗauka masu faɗi, ɗaya ta ɗaura a ƙirjinta, ɗayan kuma ta yafa ta wanke bakinta da wani toothpaste mai tsananin ƙamshi. Ganin cewa ƙarfe 2 na rana ta wuce ya sa ta yi alwala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Maryam Ahmad. Maryam Ahmad. Maryam Ahmad.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.